Wani sindulki da shi sai ka zo ka haɗa shi da wani annabi. Saboda abubuwa na ƙarya da aka yi na share fage don a tafiyar da hankulan mutane, an ƙirƙiri wani hadisin ƙarya wai a ulama ummati ka anbiya bani Isra'ila, wai malaman al'umma ta daidai matsayin su yake da annabawan banu Isra'ilawa. Wannan ƙarya ce. Ba yadda za a yi mutum ba annabi ba ka ce daidai da shi da annabi. Yanzu wanda ba ɗan sanda ba daidai yake da ɗan sanda? Kurtun ɗan sanda, kai ba ɗan sanda ba ne, daidai kuke? Ɗan sandan shi kansa in kurtu ne daidai yake da kofur, daidai yake da sajan, daidai yake da inspector? Amma kawai ka zo ka ɗauki mutum tsorarsa, gawansa, ka haɗa shi da annabi, daidai yake da annabi. Annabi an masa wahayi, ga nasi, ga kaza, an wajabta masa abishi. Amma shi wanda kake cewa daidai yake da annabi, a ina aka ce yana da darajar ma ballantana a ce a bishi? Babu. Shi kansa duk matsayin da zai taka yana cikin mabiya, bai isa ya fita ba. Amma an zo an nannaɗa wa mutane wasu rawunna da ƙarya da yaudara don a kishiyanci annabawa da su. Duk wani matsayi da annabi yake da shi sai a ce su ma suna da shi. Bambancin kawai sunan na annabi mu'jiza, shi sunan nasa karama. Annabi zai iya ganin, zai iya magana da Allah, wali ma zai iya. Bambancin shine maganar annabi da Allah sunanta mu'jiza, maganar wali da Allah sunanta karama. To amma maganar annabi da Allah nassi ne, minhum man kallama Allah wa kallama Allah Musa takalima. To shi kuma wali fa ina nassin? To wannan shine annabi dole a bi shi. Wa ma arsalna min rasulin illa li yuta'a bi iznillah an ibudullaha wattaquhu wa ati'un. To shi kuma wali ina aka ce a bi shi? Annabi ce aka wa in tudi'uhu tatadu. Shi wali ina aka ce a bi shi ballantana in an bi shi za a shirya? Babu. Kuma ƙoƙari ne da wayan a tura annabawa a hankali a zaunar da wasu a kujerunsu. Shi yasa muna faɗa muna nanata, kuma yau tana tabbatar da haka bayan abin da yake cikin littattafai. Wallahi dukkan wanda yake bin ɗariƙar sufanci bi na gaske na ya santa, ba jahili ba ne, ba jani talau ba ne, ba sautin ki na jiyo ba, wallahi ya fi ganin ƙimar shehunnansa sama da annabi. Shi yasa ba za ka taɓa jin sun ce ga wuridin da za a yi a kamo shehu ba ko a kamo wali ba, amma ana wuridin da ake kamo annabawa. Suna faɗar wannan ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Ga wuridin da za ka yi in kai daidai kake da annabi 70, ba ma ɗaya ba, annabi kaza, kana da ladan annabi kaza. To kaga irin waɗannan abubuwa mai hankali ya kamata ya gane. Shi yasa za su iya gaya maka, za su iya gaya wa annabi baƙar magana, amma ba sa gaya waliyai. Wanda mun san da wannan a cikin abubuwa da dama, ba ɗaya ba, ba biyu ba. Shi yasa zaka ga maulidin na annabin yanzu ya disa shi, amma na waliyai shi yake me tashe, saboda dama share fage aka yi da na annabin dan a kira mutane. To tunda sun zo, bari a kai ga manufar, ita ce kololuwar. Shi yasa ɗaya daga cikinsu zai iya fitowa ya ce maka in ka ga annabi ka bi shi za ka ɓata, in dai ga shehi. Ma'ana in an bi annabi ana ɓata, shehi in an bi shi shi kuma fa ba a ɓata. Kaga wannan ƙaryata aya ne, canjawa Allah magana ne. Annabawa ne Allah ya ce, manzan Allah ma wa in tudi'uhu tahtadu. Yanzu kaga sun cire lamirin annabi sun kawo shehinsu, shine in an bi shi za a shirya. Shehi in an bi shi za a shirya, amma shi annabi in an bi shi ana iya bata in dai ga shehi. To a ina ne Allah ya aiko wa mutane shehi har ya ce a bi shi? Duk shehunnan nan ba wanda hijira bata wuce shekara 500 ba kafin a haife shi. Mutane sun bauta wa Allah ƙarni 5 ko sama da haka da kaɗan ko ƙasa da haka da kaɗan kafin a haifi shehunnan ɗariƙo. In ɗariƙar ƙadiriyyar ne haka, in tijjaniyyar ne ma haka. Tijjaniya ko sai da annabi ya bar duniya da shekara 1100 da wani abu aka haifi Shehu Tijjani. Yanzu idan ka zo ka lankaya mana shi ka ce dole sai an bi shi za a shirya, abin tambaya shine duk mutanen da suka rayu shekara 1100 da kaza kan a haife shi batattu ne? Sun yi ɗariƙar sa ba su yi ba. In ka yadda shiryayyu ne, to ashe ana iya shiryuwa ba da ɗariƙarsa ba. In kuma ka ce ɓatattu ne, to mu ɓatarsu ta ishe mu, ba ma son shiryarsa.
Saboda da babu inda Allah ya aiko mana shi. Kuma wata magana da ba a lura da ita ma, duk shehunnan nan fa iyayensu fa ba su yi ɗariƙarsu ba, ba su bi su ba. Wani shehu cikin shehunnan ɗariƙa yake gaya min, ni da shi muna hira akan wani karatu da ne, ya kira ni ya ce, "Malam, zo, an kawo min ƙararka, yaya yake a wajena?" Kuma shehu ne babba, malami ne babba a cikin ɗariƙar Tijjaniya. Lokacin kafin mu fara karatun Jawahirul Ma'ani, ya ce, "Wannan ƙalubalen da kai, ban ce ka janye ba, bar abinka." Na ce, "Ala gafata wala, ala gafata wala." To shine sai yake bani wani labari, ya ce to Shehu Ibrahim ma da kake ji, a gidansu ma an yi jayayya. Babban wansa yana cewa shi ne halifan Shehu Tijjani, ba shi Shehu Ibrahim ɗin ba. Da aka saba masa tun daga gidansu aka fara. Ya ce kuma ko ka san 'yan Tijjaniyar kaza, ya kakkama min garuruwa. Akwai Tijjaniyar 'yan Leman, su ba su yadda da Shehu Ibrahim ba. Akwai Tijjaniyar Madabo, ba su yadda da Shehu Ibrahim ba. Amma mu ne saboda an raina mana wayo, in mun ce ba mu yadda ba sai a ce ba ma san annabi. Ku ce 'yan can ma ba sa san annabi mana. 'Yan Tijjaniyar 'yan Leman da ba su yadda da Shehu Ibrahim ba, su ma kafirai ne? Su ma makiyan annabin ne? 'Yan Tijjaniyar Madabo su ma da ba su yadda da Shehu Ibrahim ɗin ba, su ma kafirai ne? Su ma makiyan annabi ne? Yayansa da bai yadda da shi ba, shi ma kafirin ne? Ya ce mun wannan shine sanadiyar da ya sa ya rubuta littafin Kashiful Ilbas, wai yaye rigima game da ja'in ja da ake yi game da wane ne halifan Shehu Tijjani, wane ne sahibul khatmi, ma'ana wanda wai zai cike waliyai. Sun yadda walittaka ana cika ta, annabta ce ba a cika ta, ko kuma ana cika annabta, da haka dole ita ma walittaka a cika ta. To cika annabta gaskiya ne da nassin Qur'ani. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. Amma ba inda aka ce wani waliyi an rufe ƙofa. Ma'ana ana so a gaya maka kai muridi sai dai kai ta bi, ba ranar da za a yaye ka. To kaga in ka sayo kanka wannan wahala, yayi ka shiga. Amma mu yantattu, iyayenmu suka haife mu yantattu, manzo Allah ya tafi ya bar mu bisa ga addini na gaskiya, kitabullahi wa sunnatihi wa sunnati rasulihi. Manzo Allah ya ce, "Inni taraktu fikum ma in tamassaktum bihi ma lan tadillu abadan, kitabullahi wa sunnati," ko kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwan da in kun riƙe su ba ku ba bata har abada. Sai ce littafin Allah da sunnata. Shikenan, ba wani abu na uku. Haka ya kamata mu gane ƙirƙirar labaran ƙarya sunna ce ta Yahudawa, ba dan komai ba sai dan su kishiyanci gaskiya, kuma dan a ci gaba da riƙe mabiya. Daka duk wanda ya zo yana ƙirƙirar wa al'umma labaran ƙarya, ma anzalallahu biha min sultan, su zo su kafa wasu ƙa'idoji na ƙarya, su ce wai in kana tambaya kai munkiri ne, kai kuma dan tsoron kar a ce maka munkiri, kar a ce maka maƙiyin annabi, kana ji kana gani an raina ma hankali, amma ba za ka iya tambaya ba. Sahabbai sun tambayi annabi, Allah ya ba da amsa, wata amsa shi annabin da kansa ya amsa, amma kai ka zo kai ta raina wa mutane hankali, kai ba za a tambaye ka ba. Wani addini ne zai yi babu tambaya? Ubangiji ya ce, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna bil bayyinati waz zubur." Shi yasa zaka ga muna da bambanci a komai da su. Yanzu ko program Ahlus sunna zai baya tsoron a buɗe layin waya a kira, amma wallahi su ba sa iyawa. In sun isa su buɗe layi a kira su. Wai wani yana kishiyantar mu muna karatun Jawahirul Ma'ani, yana ta soki burutsu. Ka buɗe layi nan zaka gane abin da kake faɗa gaskiya ne ko ƙarya kake. Mu buɗe layi muka yi. Me yasa baka shigo layin mu gaba da gaba ba? Ai littattafan ku ne a gaban mu da shafi da komai, kuma muka buɗe maka waya. Kwata-kwata karatun da muke yi in yayi yawa minti 40, minti 45, amma za mu buɗe layi awa 1.5. Amma sai ka zo kana ta ihu bayan hari, ana ga ƙura kana ga, ana ga yaƙi kana ga ƙura, ana ga yaƙi kana ga ƙura, ana shehunka ya ce kowa Allah ne, kana an yi ɓatan wasali, saboda ka raina mutane hankali, dan ka ɗauke topic ɗin mutane, ka ɗauke hankulansu. Wasalin mai wasalin banza, kuna zagin Allah, kuna cewa kowa Allah ne.
Ya kamata mutane su faɗaka su gane. Sai ku zo kuna ta cewa ai akwai, ai akwai. Ku ɗaga ku nuna bango da shafi da rubutu yadda muke yi. Fa'atu bit tawrati fatluha in kuntum sadiqin, fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin, qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma akwai akwai, ai kowa ma zai ce akwai. Amma bincikawa ita take gane akwai ko babu, faɗa ne. To da haka wannan da shi ake gane gaskiya. Ka zama ‘yantacce ta fuskar hankali da tunani. Ba kuma yadda za ka yi ka samu ‘yancin tunani da ‘yancin hankali, wallahi sai ka kulla alaƙa da Allah ta imani, ka kulla alaƙa da Ƙur'ani ta ɗalibta a cikinsa, ka iya karanta shi, ka yi ƙoƙarin sanin ma'anarsa. Ba abin da ke wayar da ɗan adam irin Ƙur'ani. Duk inda za ka je kai wata rufa-rufar karatu da wani shirme da banza, ka ji Larabci har ka zama Sibawaihi, ka ji Turanci har ka zama Mungo Park, amma Allah magana banza kake, baka da wayo. Ba za ka gane baka da wayo ba sai an zo ana karantar da kai Qur'ani, za ka gane ashe ba gidaje ne kai. Baka ganin bature dittin kahon waye wanda yake yi, amma bai iya tsarkin kashi ba, da ruwan kashinsa yake wanka. Bature zai gama duk felekensa, ya je sama jannati, ya je duniyar wata, ya yi kaza, ya yi kaza, amma da kashi a tsuliyarsa zai zo ya cika ruwa a baho, ya sa kumfa ya shiga ruwan, ya wanko kashin ya zubo ma'aka. To ina wayo a nan? Saboda bai san Ƙur'ani ba. Da ya san Ƙur'ani zai bi ilimi daki-daki, daga tsarki zuwa alwala zuwa sallah zuwa wankan janaba zuwa tsarkin aƙida. To a nan ne ake samun yanci da wayewa. A nan ne in an gaya maka magana sai ka tsaya ka auna ta da nassi, kuma ka auna ta da lafiyayyen hankali. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Amma duk abin da za a zo a ce maka ka aje hankalinka mu tafi, ma'ana ka zama gwangwaro. Domin mutum ba hankali kamar emtin mota ce fa babu inji, kamar kwalin biskit ne an cire biskit ɗin, shine mutum ba hankali. A ce a gaban shehinka ka zama gawa kamar gaban mai wanka, sai yadda aka juya ka. To ka ci amanar kanka, ka ci amanar ilimi in kana da shi, ka ci amanar lafiyayyen hankalin da Allah ya ka da shi. In dai zaka aje hankali ka yi tafiya ba hankali, to a kai ka da wani aje ka. Domin abin da yasa ake tsare mahaukata kenan, saboda ba su da hankali. To kai ma in ya zama ba za ka yi aiki da hankali ba, to kai ma mahaukaci ne. Ai ba duk mahaukaci ba ne yake kashi a wando, hauka iri iri ce. Akwai mahaukaci mai gata, hauka aji aji ce. Akwai mahaukacin da rigan ma baya zama da ita. Akwai mahaukacin da zai yi kashi amma da yayi kashinsa zai cinye. Akwai kuma mahaukacin da zaka gan shi tsaf har da turare yana kanshi, amma mahaukaci ne. Don mutumin da ba zai amfani da hankalinsa wajen ya fahimci gaskiya ba, ya karanta wahayi dan ya gane daidai ba, to wannan menene bambancinsa da mahaukaci? Mahaukaci ne kawai mai gata. Allah ya ganar da mu. To da haka mala ya ce wa kana min adatil yahudi alqadima nabdhu al-uhudi wa adamu al-imani bir rusuli wa tarku al-amali bima anzala Allahu alaihim fi kitabihim wa ittiba'u ahwa'ihim wa takhliqu qisasin wahiyatin liya'dadu biha ahwa'ahum. Yana daga cikin halayen Yahudawa miyagu tuntun tala-tala da aka san su da shi, kirkirar labaran ƙarya don su ƙarfafi soye-soyen zukatansu da shi, wa yastakhiffu biha uqula subha'ihim, kuma su wawantar da hankulan mabiyansu. Fa qala ta'ala, shine Allah madaukakin sarki ya faɗa bayanan lidhalika, dan ya bayyana haka, wa tanbihan li hadhihi al-umma, kuma dan ya faɗakar da wannan al'umma ala alla yaqtadu bihim fi dalalihim, kada su koyi da Yahudawa ta fuskar batansu. Sai Allah ya ce mi awa kullama ahadu ahadan. Ubangiji ya ce lallai a kowane lokaci da suka kulla alkawari, lafazin a alhamzan nan ta istifhami ce, istifhami inkari, abin nufi a kafaru bil ayatin lati unzilat ala Muhammadin, yanzu sun kafirce wa ayoyin da aka saukarwa da Annabi Muhammadu kenan. Amsa shine eh, lallai sun kafirce. Wa zalika naqdu ahadin, to in ku sun yi haka, to wannan ma yana daga cikin warware alƙawarka, domin a cikin Attaura an yi alƙawari da su cewa in annabin ƙarshen zamani ya bayyana za su yi imani da shi, kuma suka yadda. Ubangiji madaukakin sarki ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala allazina kafaru falamma ja'ahum ma 'arafu Kafaru bihi fala'natullahi alal kafirin. Daka an yi alƙawari da su idan ya bayyana za su yi imani da shi. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Qalu qala aqarrtum wa akhadhtum ala dhalikum isri? Qalu aqararna. Qala fashhadu ana ma'akum min ash-shahidin. Daka Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa kullama ahadu, haka nan ma duk lokacin da suka yi alƙawari, ahadan, ko mun girmansa ko mun ƙanƙantarsa. Lafazin ahadan a nan masdari ne liyadulla alal qilla, ai duk ƙanƙanta alƙawarin da Bayahude ya baya cikawa. An gane ko? To a nan wasu malamai suka ce ahadu fi'ili ne da fa'ili, ina maf'ulun bihi? Waɗansu sukan kaddara ai ahadullaha, duk lokacin da suka yi wa Allah alƙawari, ahadan, ko mun girmansa ko mun ƙanƙantarsa, nabazahu fariqun minhum, sai ka samu wasu daga ciki sun warware. To amma wasu malaman suka ce a'a, ba alƙawarin Allah ake nufi a nan ba, alƙawarin su da manzan Allah ake nufi. An gane ko? Domin Allah ya ce inna sharrad dawabi inda Allah allazina kafaru fahum la yu'minuna allazina ahadta minhum thumma yanquduna ahadahum fi kulli marratin wa hum la yattaqun. Daka ahadta, kai alƙawari da su, da haka alƙawarin annabi ake nufi. To amma dai malamai suka ce kowanne alƙawarin duk ɗaya ne ai. Ya alƙawari da Allah ai alƙawari da manzo Allah ne, alƙawari da manzo Allah ai alƙawari ne da wa? Da Allah. Wa aufu bi ahadillahi idza ahadtum wa la tanqudul aymana ba'da tawkidiha. Ku cika wa Allah alƙawarinsa in kun yi, karku warware. Aufu bi ahadi ufi bi ahadikum wa iyaya farhabun. Wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. To da haka dai Ubangiji ya ce duk lokacin da suka yi alƙawari alal imani, na kan za su yi imani bin nabi, da annabi, in kharaja, in ya bayyana, aw nabi, ko suka yi wa shi annabin alƙawari Allah yu'awinu alaihi almushrikina, ba za su taimaki mushrikai akan sa ba, nabadahu ay tarahahu fariqun minhum, sai ka samu wani ɓangare sun warware nan alƙawarin, ma'ana ko da ba dukan su ba, tare da cewa mafi yawan su ne masu warwarewa, kamar yadda ƙarshen aya za ta nuna. A cikin Yahudawa 10 bai fi ɗaya ne mai alƙawari ba, in an yi wuta a samu mutum biyu. Shine Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'amanhu bi qindarin yu'addihi ilayka wa minhum man in ta'amanhu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima. Daka daga cikin su akwai wanda in kai alƙawari da shi zai warware, akwai wanda in kai alƙawari da shi zai cika. To suwa suka fi yawa daga ciki? Masu warware alƙawarin su suka fi yawa akan masu cikawar. Masu cikawar ƴan kaɗan ne. Laisu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khairat wa ulaika minas salihin wa ma yaf'alu min khairin falan yukfaruhu wallahu alimun bil muttaqin. Da haka ana iya samu ‘yan kaɗan cikin masu yawan su wanda su suna cika alkawari, amma masu yawan ba sa cikawa. To shine Ubangiji ya ce nabadhahu fariqun minhum. Kalman nabadhu shine at-tarhu wal ilqa'u, jefarwa da wurgarwa. An gane ko? Jefarwa da wurgarwa. To a nan malamai suka ce jefarwar wacce ido ke gani ko wacce ido baya gani. Ma'ana idan sun yi alkawarin sukan ɗauki littafi ko takardar da aka rubuta alkawarin ne su jefar, ko kwa ƙin yin aiki da suke yi da abin a zuciya shi Allah ya kwatanta da jefarwa. Malamai suka ce at-tarhu ko annabazu a nan annabazul ma'anawi ne ba annabazul hissi ba. Jefarwar ba wanda ido ke gani ba ne, wacce ido baya gani. Ko da kaga ba Yahudi ya zo da katotan littafi da katotan fayil, an zauna an yi rubutu, an yi signing, an yi signing, in ya rufe to wannan signing din da shi da bola a zuciyarsa duk ɗaya. Gashi a hannunsa amma a zuci tuni ya kai shi bola yayar. Shine Allah madaukakin sarki ya ce walamma ja'ahum rasulun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa menene nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballahi wara'a zuhurihim ka'annahum la ya'lamun. Suka ce nabadha fariqun min alladhina utul kitaba kitaballah, wasu daga cikin su sun jefar da littafin Allah. Littafin Allah shine at-Taura, ba ana nufin sun ɗauke ta a ganin ido sun jifa da ita ba, a'a. Suka ce babu wani Bayahudi da yake ɗauka at-Taura ya jefar wadda ido ke gani, amma sukan jefar da hukunce-hukuncenta da ƙin yin aiki da su a cikin zukatansu. Da haka jefarwa jefarwa ce ta ma'ana. Ad-darhul hissi a al-ma'nawi, annabazul hissi a al-ma'nawi, annabazul ma'nawi ba annabazul hissi ba. Ina fata an gane. To da haka Allah madaukin sarki ce nabazahu fariqun minhum, lalle wasu daga ciki suna jefar da alƙawarin Allah ko alƙawarin da kai da su. Malai ce bi naqdihi, ta hanyar warware shi, ba wai ta hanyar jifa da takardar da aka yi signing akai ba. Malai ce jawabu kullama, Wannan shine jawabin kullama idan mun ɗauki kullama a matsayin istifhami, awa kullama, an gane ko? Waɗansu malaman sun ce awa kullama, a ɗin hamzatul istifhami ce, wawun ɗin kuma wawul adafi ce, ai a wa kullama, lallai a kowane lokaci ma. Waɗansu kuma suka ce auce a haɗe, au kullama. To amma dai bisa ga ƙira'a an karanta wawun ɗin da fataha ba da ɗauri ba, awa kullama. To da haka dai Ubangiji ya ce bal bari dai aktharuhum la yu'minuna, mafi yawancin su ba su da imani. Da haka tsakanin masu imanin cikin su da kafiran cikin su waye yafi yawa? Kafiran su suka fi yawa. Tsakanin masu cika alƙawarin cikin su da marasa alƙawarin, marasa alƙawarin ne suka fi yawa. Abinda wannan yake nunawa matuƙar inda suka kai ta fuskar lalacewa. Daman mutane ba za su zama mutanen kirki duka ba, amma abin da ake so aƙalla a yi 50-50, na banzan 50, na kirkin 50. In so samu ne a ce na kirkin su ɗara na banzar, ko da na kirki su zama 55, lalatattu su zama me 45. To amma al'umma duk lokacin da lalatattu suka fi yawa a cikinta, to ana iya kiranta da sunan lalatacciyar al'umma. Dan an ce mata lalatacciyar al'umma baya nuna a cikinta ba na gargari, to amma sai dai na gargarin ba su da yawa. An gane ko? To wannan shine ka'ida. Da haka Yahudawa yau in ka ce lalatattu ne ba kai kuskure ba, abin nufi mafi yawancinsu lalatattu ne. In ka ce mafi yawancin, in ka ce Yahudawa kafirai ne ba kai laifi ba, dan kafiran sun fi yawa. Bal aktharuhum la yu'minuna. Sai Allah ya ce mai mu cika aya ɗaya.
ولما جاءهم رسول من عند الله مصدق لما معهم نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله نبذ فريق من الذين أوتوا الكتاب كتاب الله وراء ظهورهم كأنهم لا يعلمون.
Allah ya ce walamma yayin da ja'ahum rasulun, wani manzo mai girma ya zo musu min indillahi daga wajen Allah. Kalmar rasulun a nan an kawo shi na kira littafhim dan kambabawa, ba wai dan ba a san shi ba. Yayin da wani manzo na musamman gawurtacce isasshe mai daraja ya zo musu min indillahi daga wajen Allah. Malamai suka ce kalmar min indillahi ta daɗa tabbatar da girmamawa ga shi rasulun ɗin, saboda tare da cewa dukkan manzo ka san daga ina yake, daga wajen Allah, to amma sai aka sake faɗa a fili abin ya fito ƙarara, rasulun min indillahi, an manzo daga wajen Allah. Domin wani ba zai ɗauka cewa shin akwai kenan manzon da ba daga wajen Allah ba, ba haka ake nufi ba. Duk manzanni daga wajen Allah ne, to amma Ubangiji ya sake fitowa ya nuna daga wajen Allah ne, to wannan wani ƙarin girma ne akan abin da aka sani na matsayin manzanci. Daka walamma ja'ahum rasulun min indillahi, yayin da wani manzo mai girma ya zo musu daga wajen Allah. Malai ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, annabi Muhammad ne shi ake nufi, tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. Musaddiqul lima ma'ahum, yana mai gasgatawa da abin da ke tare da su na at-taura. Nabadha fariqun min allazina utul kitab, sai wani ɓangare na masu ma'abuta littafi suka yi jifa da kitaballahi, littafin Allah. Littafin Allah a nan shine at-taura. Ma'ana sai suka yi watsi da abin da attaura ta ce musu na in annabin ƙarshen zamani ya bayyana su yi imani da shi, sai suka ƙi imanin. To wannan jefarwar da suka yi jefarwa ce ta zuci, ba jefarwa ce ta zahiri ba. Ba wai ɗaukar attaura suka yi suka yi wurgi da ita ba, a'a, hukunce hukuncenta ne suka ƙudirce a zukatansu ba za su yi aiki da su ba. Shine al-Imam al-Qurtubi ya ce wal muradu at-taura, littafin da ake nufi a nan sun yi jifa da shi at-taura ne, domin ba Qur'ani ba ne, dan shi Qur'ani a lokacin bai kammala ya zama littafi ba, ballantana a ce sun ɗauka sun jefar. Da haka at-taura ake nufi. Yace li anna kufrahum bin nabi, domin ƙaryatawar da suka yi wa annabi ko kafircewa annabi da suka yi, wa takdhibahum lahu, da ƙaryata shi da suka yi, nabadhul laha, kamar jifa ne da ita at-taura. Qala Suddi, Imam Suddi ya ce nabadhu Taurata, sun yi jifa da at-taura, wa akhadhu bi kitabi Asib, sai suka ɗauki littafin Asib. Asib ɗaya ne daga cikin malaman Yahudawa wanda ya zamani da Annabi Sulaimana. Ya rubuta ƙaryace-ƙaryace, ya ci amanar Annabi Sulaimana, ya masa sharri, ya masa ƙage, ya masa ƙazafi bayan Annabi Sulaimana ya rasu. Kamar yadda insha Allah a darasi na gaba za mu ji cikin fassarar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman.
Bayan Annabi Sulaiman ya rasu, sai shi wannan sakatare na Annabi Sulaiman ya yarda, sai ya dawo yake cewa Yahudawa, ai abin da yasa kuka ga Sulaiman yana mulkar mutane da aljanu, ai wani sihiri ne yake da shi mai ƙarfi mai tasiri kamar da bakin wuƙa na yankan shakku, dan ya samu damar siyarwa da mutane fahami da yi musu rubutu a sha a shafa da ci gaba da cutarsu, yana karɓe musu kuɗi. An gane ko? Irin yadda dai haka zaka ga duk wanda yake so ya cuci mutane, to haka zai zo ya kirkira abubuwa na ƙarya, sai ya zo da laƙunƙuna na ƙarya da fahamummuka na ƙarya, a zo da wani kafcecen zobe a ce hatimin Annabi Sulaimana. A ina ya zamani da Annabi Sulaimana ya ga hatimin nasa? Duk a cika maka hannuwa da zobe kangan kangan, zobe kaza na sa'a ne, zobe kaza na kaza ne, saboda kai wawa ne. To kaga irin waɗannan abubuwa duk an gaje su ne daga wajen batattun malaman Yahudawa. Da haka shine al-Imam al-Qurtubi yake kawo maganar Suddi. Suddi ya ce sun yi jifa da Attaura, ma'ana sun ƙi yin aiki da abin da ta ce, sai suka koma riko da littafin Asifu wa sihiri Haruta wa Maruta, suka koma suna amfani da tsafin Haruta da Maruta. Imam al-Qurtubi ya ce wakila a wani kaulin an ce yajuzu ayyuna bihi al-Qur'an, zai iya yiwa littafin da ake nufi din a nan Qur'ani ne. Nabaza fariqun min allazina utul kitaba kitaballahi. Qala ash-Sha'bi, Imam ash-Sha'bi ya ce huwa ma baina aydihim yaqra'unahu, littafin da ke tare da su ne suke karantawa, ba wani littafi ba. Walakin nabadul amal huwa ma huwa baina aydihim yaqra'unahu, littafin gashi a gaban su suna karanta shi, amma duk da haka Allah ya ce sun jefar da shi, ba wai sun ɗauka sun yi wurgi da shi ba. Walakin nabadul amala bihi, aiki da shi da suka ki shine Allah ya ce sun yi jifa da shi. Ashe kenan mutumin da yake aiki da Qur'ani daidai yake da wanda ya jifa da me? Qur'ani. Sai dai galibi mu mutane mun fi ganin girman laifin wanda ya ɗauki Qur'ani ya jefar, ko ya ɗauka ya taka, ko ya ɗauka ya katsa kashi da shi, amma ba mu fiye ganin laifin wanda ya ƙi yin aiki da shi ba bayan ya san shi. To amma a haƙiƙanin shari'a ta gaskiya a wajen Allah duk ɗaya ne. Da wanda ya ce na yi imani da Ƙur'ani, amma Ƙur'ani ya ce a yi ya ƙi, ya ce a bari ya ƙi ya bari, kuma zai iya yin hakan, da kuma wanda ya ƙi yin imani da Ƙur'ani ya ɗauka ya jefar, duk abu ɗaya suka yi. Ina fata an gane, duk laifinsu ɗaya ne, sun yi jifa da Ƙur'ani, wancan jifa na ganin ido, wannan kuma jifa na ma'ana. To shine Sha'abi ya ce Yahudawa ga Attaura a hannunsu suna karanta ta, amma Allah ya ce sun jefar da ita, abin nufi sun yi jifa da aikinta, sun ƙi. Wa qala Sufyan ibn Uyayna, Sufyan dan Uyayna ya ce adrajuhu fil hariri wad dibaji. Qur'an Attaura sai suka zo suka yi mata wani kwalliya ta zahiri, su kawo yadi na alhariri, su kawo riga ta gwal, jaka ta gwal, duk su sa shi a ciki. Kaga a zahiri zaka ga suna girmama shi, amma ƙarya ne, ba sa girmamawa. Domin Qur'ani ko Attaura ba irin wannan girmamawa Allah ya ce ai mata ba. Kamar yanzu mu ne sai kaga mutum ya samu Qur'ani bugun Shari'u Bala ko bugun Gwani na Dudu, an sa shi a gafaka, an gyara, an zo an rataye, kai ka ɗauka mai ganin girman Qur'ani ne, amma wallahi ƙarya yake, ba mai ganin girman Qur'ani ba ne ba. Yanzu wani abu da ya bani mamaki, wata jana'iza muka je, an gama binne gawa, an gama binne gawa, sai nake wa mutane nasiha kamar yadda sunna ta koyar. Manzo Allah ya kasance in dai aka gama binne gawa yana wa mutane me? Nasiha da wa'azi. Sai nace ya jama'a, yana daga cikin koyarwar Annabi yin kaza da kaza da kaza ne ta karantuwa. Wani yana kusa da ni fa, alaramma ne, alaramma ne fa, amma take ya ji na ce Annabi, amma ya ce salati go ai kul huwallahu kaza. To yanzu kaga mahaddacin Qur'ani ne, amma bai san Qur'ani ba, baya ganin girman Qur'ani. Kamar salil himari yahmilu asfara, kamar jaki ne da kayan littafi. Amma yanzu in za a yi magana zai ɗauka shi mahaddacin Qur'ani ne, shi mai ganin girman Qur'ani ne. Ba wannan girman Qur'ani yake buƙata ba a wajenka. In ya so kar ka haddace ko aya ɗaya, amma in an ce maka a yi ka yi, in an ce ka bari ka bari, kai ne mai girmama Qur'ani. Inda hadda Qur'ani Allah yake buƙata a gare mu, da dukkan mu zai hore mana hadda Qur'ani. Amma sai ka tara yau musulmi mutum 1000, bai wuce ka samu mutum 5 ba mahaddatan Qur'ani. Wannan wata baiwa ce daban Allah yake yi, kuma ba ita ce kashin bayan ba. Kashin bayan shine a aikata. To amma da yawan mutane ba sa fahimta wannan. Lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. To da haka wannan shine tabargazar da Yahudawa suka yi wa At-Taura. Za su zo su yi mata rigar Zinare, su yi mata riga ta alhariri, su yi kaza, kaga kamar suna girmama ta a zahiri, amma ƙarya ne, ba sa girmama ta. Haka Allah ya ce, domin ba wannan girmamawar ake buƙata ba, wannan ba ita ce girmamawa ba. Girmama Ƙur'ani shine ka san shi, ka kiyaye dokokinsa. Ba wani abu da ake buƙata sama da wannan. Imani da shi, iya karanta shi, sanin ma'anarsa, ƙololuwa don ka kai ga yin aiki da shi. To wannan shine. Da haka Imamu Sha'abi a Sufyan ibn Uyayna yake cewa adrajuhu fil hariri, gashi sun sa shi a jakar alhariri, wa dibaji da dibaj, wa hallahu bil zahabi, sun masa kwalliya da zinare, wal fiddati da azurfa, wa lam yuhillu halalahu wa lam yuharrimu haramahu, amma basu bi halal ɗinsa ba, basu bar haram ɗinsa ba. Da haka duk da haka Allah ya ce sun yi jifa da shi. Fa zalika nabazu, wannan shine jifan da ake nufi sun yi. Wa qad taqaddama bayanuhu mustawfa, bayanin hakan ya riga ya gabata a cike. Ka annahum la ya'lamuna, Allah ya ce da su da wanda ba su sani ba duk ɗaya. Idan zaka haddace Qur'ani ba za ka yi aiki da shi ba, da kai da jahilin da bai san shi ba duk ɗaya a wajen Allah. Shi yasa Yahudawa a ƙarshe sai Allah ya ce abin da suka yi wa littafin su, ka annahum la ya'lamuna, kamar jahilan da ba su san littafin ba. Domin daman jahili me zai wa littafi ka gane shi jahili ne? Kin yin aiki da shi. To in masani shi ma bai yi aikin ba, yanzu da me zaka bambance masani da jahili? Babu. Domin me amfanin ilimi? Aiki da shi. In ba za a aiki da ilimi ba, sunansa me? Jahilci. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon aiki da ita, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Malai ce ka annahum la ya'lamuna ma fiha min annahu nabiyyun haqqun aw annaha kitabullahi. Kai ka ce ma ba su san annabin su annabi ne na gaskiya ba, ko ba su san cewa littafin su littafi ne na gaskiya ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.